Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 4. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga mutane cewa su tuna ni'imomi da ya ni'imtar da su a kansu. Tuna ni'imomin Allah da Allah ya ni'imtar da su a kanka sukan zama zaburarwa wajen biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda yake kau da kai ga barin tuntuntuni bisa ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kansa, to yakan yi butulci ma Allah. To duk lokacin da Allah zai ja hankalin bayi zuwa ga kaɗaitakarsa, cancantarsa da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, biyayya sau da ƙafa, sai ce ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su a kanku. Wannan dukkan al'ummomin nan haka Ubangiji ta jan hankalinsu. To duk wanda ya zama ma'abucin tuna ni'imar Allah ne a kansa, za ka gan shi da ƙwarin gwiwa wajen biyayya ma Allah. Ko iyaye ne, idan mutum zai tuna goma ta arzikin iyaye, to ba za ka ga kuma yana cutar da iyayensa ba. To bare mahalicci da shi ya yi komai, shi ya tsara komai, kuma shi yake gudanar da komai. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 5. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Kira na biyu, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. A can cewa ya ayyuhan nasu uzkuru ni'imata rabbikum, ni ni'imata rabbikum ko? Allah ya ce ku tuna ni'imomin Allah. To anan Allah sai ya sake kiran mutane, ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne. Alkawarin Allah gaskiya ne. Duk abin da ka ji Allah ya ambata zai faru, abin zai faru. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, Allah ya ce alkawarin Allah gaskiya ne. Ɗaya daga cikin abin da Allah ke maimaita waɗannan kalmomi a kansa shine tashin alkiyama. Alkawarin Allah gaskiya ne. Mafi girman ƙalubale da ke gaban ɗan adam shine tashi a gaban Allah ranar alkiyama. Mafi girman ƙalubale da ke gabanka shine ranar da za ku haɗu da Allah. Allah ya ce to wannan alkawari gaskiya ne, za a haɗu, za a haɗu. Allahu la ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi ne kaɗai abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi, ai wallahi la yajma'annakum Allah ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi zan haɗa ku a ranar alkiyama. Allah ce kowa da kowa da a haɗa shi abu la raiba fihi. Allah ce wannan maganan ba kokonto a cikinta. Allah sai ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ce kuma wa yafi Allah gaskiyar magana?
Babu.
Allah ya ce wallahi da a haɗu, da a haɗu.
La yajma'annakum, wallahi Allah zai haɗa ku, ila yawmil qiyamati, a ranar alƙiyama, la raiba fihi. Allah ce wannan maganan ba kokonto cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ce kuma wa yafi Allah gaskiyar magana? Yana daga cikin ababen da Allah ya fi yawan rantsuwa a kansa shine maganar tashin alkiyama. Za'ama alladhina kafaru
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu.
ويستنبئونك أحق هو. قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun riya ba za a tada su ba, ba za a yi tashin alkiyama ba. Suka ce ba za a yi tashin alkiyama ba. Qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ya ce ka ce musu tabbas ina rantsuwa da Ubangiji na, latub'athunna, za a tada ku. Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka aikata a duniya. Wa zalika ala Allah yasir. Allah ce kuma haka mai sauƙi ne a gun Allah. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Allah ce kafirai suka ce alkiyama ba za ta zake mana ba, ba tashin duniya, ba tashin duniya. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Allah ya ce ka ce ina rantsuwa da Ubangiji na alkiyama za ta zo. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu. Allah ya ce suna tambayanka wai maganan alkiyaman nan gaskiya ne? Qul i, ka san eh larabci.
Na'am.
Qul i wa rabbi. Allah ya ce ka ce musu eh, ina rantsuwa da Ubangiji na, innahu la haqqun, tashin alkiyama gaskiya ne. Allah ya ce to ku sani alkawarin Allah gaskiya ne. Yadda muka haɗu a nan muke karatu, wataran kuma duk mun haɗu a gaban Allah. Wannan duk daren daɗewa wallahi da ka ga wannan rana, duk daren daɗewa da a yi tashin alkiyama. Amin. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne. Sai ya ce fala tagurrannakumul hayatud dunya. Allah ce kar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala ya gurrannakum billahi algarur, kar shedan ya ruɗe ku ya raba ku da Ubangijinku. Algarur huwa shaytan.
Na'am.
Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur. Allah ce kar ku bari shedan ya ruɗe ku game da Ubangiji. Ita rayuwar duniya ga mai hankali idan ya yi lissafinta to ba zai ɗauke ta da zafi ba. Ita rayuwar duniya idan har za ka yi lissafi na hankali, wallahi za ka gane ba gun bullewa a rayuwar duniya. Wallahi za ka gane ba gun bullewa a rayuwar duniya. Ba wani waje a duniya da shi inuwa ne, sai dai in ba ka yi lissafin daidai ba. Shi Allah shi ya halicci duniyar nan, amma shi da ya halicce ta shi yake ce maka kar ka bari ta ruɗe ka. Mai hankali ai zai ankare. Shi ya halicci duniyar, shi ne kuma yake ankarar da kai daga matsalolin da za ka iya fadawa a cikin wannan rayuwa ta duniya.
Ba inda Allah ya zo magana akan duniya ya kwatanta ta da abun arziki. Wannan yana da kyau ka bibiyi abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata game da rayuwar duniya, ka bibiyi abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata game da rayuwar duniya, sannan ka ga ta ina ne ake bullewa. A wani gu Allah sai ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ibun.
الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya, wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa sai dai yanzu mai duniyan ne zai baka bayani akan kayansa. Ka ji wata kalma da Hausawa suke cewa duniya budurwar wawa? Wallahi haka yake a shar'anci. Wawa ne kawai yake ɗaukanta a kai. Wa ma hadhihi alhayatu dunya, Allah ya ce wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa lahawun wa la'ibun, face shagala da wasa. Ka ji abubuwa biyu da Allah ya bata? Wasa, wasa. Waɗansu malamai suka ce lahau shine wasa na shagala da matasa kan yi, la'ibun shine wasa da yara suke yi. Za ka ga yaro ya je ya nemo karansa, ya sa mishi yadi, yana sukuwa, yana dokinsa. Ka san akan wannan dokin inda za ka karɓa zai yi kuka? To in dai duniya ne, duk kukan da kake wallahi irin kukan wannan yaron ne. In an barka da abun wallahi haka ne. Mutum ne zai je rikicin fili, a ɗauke shi a kai shi makabarta, ga filin, ga hisabin filin, ga shi ya bar filin a duniya. Ya shiga kotu, ya yi rikici, ya fi a ƙirga, yau ga shi a makabarta, ga filin ya bar shi a baya, hisabin filin kuma na gaban shi. Da ka gansu suna gara taya, yara suna guje-guje, wannan yana cewa tayarsa ta fi tayan wannan gudu, saboda bai gano shi yake gudun ba. Yanzu kai da ka gane kai da ka yi gudun, za ka gara tayan? Eh, amma shi yana ganin tayar ce take gudu. Wannan fa Ubangiji ne ya ce haka rayuwar duniya take. Wadda kaga ya ɗauke ta da zafi, wani abu ne da ba haka ba ya mai da shi haka yake buga jiki. Wa inna daral akhirata lahiyal haywan. Allah ce wallahi lahira a nan ake rayuwa ta gaskiya da gaskiya. In dai rayuwa ce, a yi rayuwa, in dai rayuwa ce, Allah ce wallahi sai ka dace a lahira ka yi rayuwa da mai suna rayuwa. Wa ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata' wa inna al-akhirata hiya darul qarar.
إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Wannan rajulun mu'minun min ali fir'auna da yake ma fir'auna da mutanensa wa'azi, wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya mata, ya ce ita fa duniya wata irin rayuwa ce ta taba kalashi, kamar wani abu ne a baka sai ka dan sa yatsanka ka tanda ya wuce, sai aka ce akan wannan abun ka kashe wani. Idan yau ka ci nama kana bukatan sai gobe ka ci kafin ka sake jin meye nama. Baka isa ka ci sau ɗaya ya wadatar da kai ba. To haka idan zina ne, yaushe za ka daina? Yaushe za ka huta? Yaushe za ka daina? Yaushe ne za ka tuba? Yaushe ne? Shekaran jiya kayi, jiya kayi, bara kayi, ya ishe ka? To in ka ci gaba da yin yaushe ne, yaushe ne zai ishe ka zina? Yaushe ne? To duniya kenan. Shi yasa wawa sai yayi ta bin haka har a je a rufe shi a kabari.
Wa ya qaumi, ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata, ya ce wa innal akhirata hiya darul qarar. Yace lahira nan ne gidan tabbas na gaskiya da gaskiya. A wani gu sai ce ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun.
الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا
Allah gwani. Kaji ko illa mata'ul gurur. Kar wannan rayuwar duniyar la'ibun wa lahawun, wasa ne da shagala, sharholiya ce, shagala ce, wasa ne wadda za a buga a watsi. Bainakum la'ibun wa lahawun wa zina, sai ado. Wannan yayi kwalliya, wannan yayi kwalliya. E kwalliyar nan kuma tun kan kasan za ka taka bayan ƙasa ake yi, kuma akwai lokacin da kwalliyan kama da a wuce yayinsa. Allah ce to rayuwar duniya kenan, wa zinatu. Ka bi anguwanninmu, gidajen da a shekara 25, 30 su ne gidajen nunawa da yatsa, yanzu su ne gidaje mafi ci baya a anguwannin.
Allahu Akbar. Tabbas.
Wa tafakurun bainakum, sai alfahari a tsakani. In dai rayuwar duniya ce, wannan ya nuna ya fi wannan, wannan ya nuna ya sha gaban wannan, wannan ya ce ni ka san da wa kake magana. Allah ce to rayuwar duniya ke haka ne malam. Ai malam, idan ta zauna daidai akan wawa, wai ka san ni waye, to kai waye? Kai waye? Duk wanda ka je yana wannan magana, wallahi bai fahimci gasa daidaita. Kaga duk manomi in ya ga gonarsa a haka zai ji daɗi. Sun mai hiju, Allah ce rana ɗaya sai zo ya samu gonar ta bushe, fatarahu musfarra, gonar ta yi fatsi-fatsi, jaja jaja, ai alaman za a tafka asara. Sun matakunu sun mai kunu hutama, sai dawo karmami ya lalace.
ثم يكون
Yanzu ba gashi kore shar ba, yanzu ba gashi ya bushe ya kaɗe ya lalace ba. Allah ce to misalin rayuwar duniya kenan. Ina jin suratu Yunus ne.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام
Na'am.
حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce innama matsalul hayatid duniya, iyakar misalin rayuwar duniya. Yanzu mai abun ne yake misalin kayansa. Wato da za mu gane waɗannan misalsalu da za ka samu nutsuwa. Wato shi Allah ne yanzu da kansa a Ƙur'ani ya ce bari ya gaya maka iya abun da shine rayuwar duniya. Innama adatu hasrin, duk abin da ya fita a wannan maganan Allah ce to ba duniya ne ake gaya maka ba, ba kuma duniya ka fahimta ba. Innama matsalul hayatid duniya, Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya Kama in anzalnahu minas sama. Allah ce kamar misalin ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi. Idan ruwan nan ya sauka, sai ya cakuɗa da iri da yake cikin ƙasa wadda aka shuka da kuma na ciyayi wadda in ya zuba suka cakuɗa suna tsirowa. Kuna fahimtar misali? Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ya cakuɗa da iri da aka bisne a cikin ƙasa, mimma ya'kulun nasu wal an'am, wadda in ya tsiro mutane da dabbobi sukan ci. Kaga abin da ya shafi abinci mutane sai su ci, abin da ya shafi ciyawa dabbobi sai su ci. Hatta idza akadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat. Allah ya ce har sai ƙasa ta ɗauki ado, ta yi kwalliya. Kwalliyanta shine ta yi kore shar, kaga tana wani duhu duhun baki baki.
Allahu Akbar.
Allah ce misalin duniya ke. Hatta idza akadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Manoma ma'abutanta, Allah ya ce sun tabbatar, wa zanna ahluha ay aikana ahluha annahum qadiruna alaiha. Manoma sun sakankance bana kan damina ta yi kyau. Allah ce ataha amruna lailan aw nahara. Allah ce sai al'amarin mu ya zake magonan cikin dare ko wuni. Faja'alnaha hasidan, sai mu mai da gonan girbabbiya lalatacciya, ka allam ta gana bil amsi, kamar jiya ba ita bace koriyar. Allah ya haka rayuwar duniya yake. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ce kamar haka muke bayanin ayoyi daki daki don masu tunani. Allah ya ce su gane. Jama'a mun fahimta? Gona ce ta yi kore shar, ta zama abin sha'awa. Manoma sun sa tsammani bana damina ta yi kyau. Allah ya ce idan suka dawo zagaye gonan sai su samu ta bushe. Allah ya ce to rayuwar duniya ke. Kullum a cikin tsammani kake, kullum a cikin tsammani kake, kullum. To na daga cikin tarkon ruɗinta, har ka isa bakin raminka wallahi baka ankara. Yana daga cikin wurare wurare a cikin Alkur'ani da Allah ya yi ta jan kunnen bayansa: kar ku bari duniya ta ruɗe ku, kar ku bari duniya ta ruɗe ku, kar ku bari duniya ta ruɗe ku. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Inna wa'dallahi haqqun. To kaji nan ma, fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. In kana jin daɗi, Allah ce fa za ta ruɗe ka. Jama'a mun fahimta? Wannan rudi da Ubangiji ke ankarar da mu a kansa, akwai waɗansu abubuwa guda biyar. Idan bawa ya lazimce su, ya ankara da su, in Allah ya yarda ba zai mutu a rafkana ba, ba zai mutu bai ankara ba, ba zai mutu a gafale ba. Yana daga cikin abin da ka sa shi a cikin schedule ɗinka na gaba-gaba a rayuwar duniya, in dai a duniya ne, kar ka manta da me ya kawo ka duniya. Kar ka manta da me ya kawo ka duniya. Kaga wannan duniya da kaga muke ta zirga-zirga, babban dalilin zuwan ka duniya shine don ka yi addini. Dalilin da ya sa ka ganka a Najeriya, wallahi don ka bauta ma Allah ne. Duk abin da kaga kake yi, da noma da kiwo da ofis da kasuwa, duka ribar kafa ne, amma ba su suka kawo ka duniya ba.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun. Allah ya ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Me dalilin da yasa Allah ya kirkire ka? Shine don ka bauta mai shi kaɗai ba abokin tarayya. Ka ji wannan dalili? Dalili na farko, duk inda ka samu kanka, ka san kai fa dalilin zuwanka wannan jami'an shine don ka yi addini. To kar ka yadda wani abu ya sha gaban addini a wajenka. Ka dinga kwana da wannan, kana tashi da wannan. Allah bai kawo ka duniya don 'ya'yanka. Allah bai kawo ka duniya don wata sabga da kake ciki ba. Allah ya kawo ka duniya ne don ka kaɗaita shi da bauta. Duk abun da za ka yi bayan wannan, to sai ya zama kuma ribar kafa ne. Kamar ɗalibi ne ya tafi jami'a. Duk jami'ar da ka je haka za ka dinga samun ƙungiyoyin ɗalibai na jihohi daban-daban. In wata ƙasa ka je, za ka samu ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasashe daban-daban. Haka ne ko? To sai aka samu wani ɗalibi mai ƙwazo, mai jajircewa. Shi a ƙasar da yake karatu ko a jihar da yake karatu yana da himma wajen kula da ɗalibai 'yan jiharsu ko 'yan ƙasarsu da shiga cikin sha'anin rayuwarsu. Ai ana samun irin waɗannan. In ɗalibi ya samu matsala, to waɗannan su da su tsaya a yi ta kaiwa a kawo sai an ga abubuwa sun daidaita. Inda zai rasa kuɗin mota na komawa, za su yi ta kaiwa da kawowa sai sun saya mai tiket ko sun bashi bashi ko an nemo mafita. Idan wata matsala ta shafe shi a makaranta, za su tsaya. Wannan aikin kirki ne ko ba aikin kirki ba? Amma kuna ganin wannan aiki da yake a jami'a, in bai ci karatunsa ba zai hana a kore shi? Kun san dalili? Saboda ba wannan abin da ya kawo shi jami'a ba.
Allahu Akbar.
Idan kuma ya ci kos ɗinsa yadda ya kamata, ya ci kwasa-kwasensa yadda ya kamata, ko bai yi aiki ma kowa ba, zai fita da sakamako mai kyau.
Allahu Akbar. Allah ya saka.
Ko aka samu wannan ƙwararren ɗan ƙwallo ne a jami'ar, duk ƙwallon da jami'ar za ta yi shi zai ci mata, sai ya hana ya faɗi a karatu su kore shi? Saboda ba abin da ya kawo shi jami'ar ba kenan. Abin da ya kawo ka duniya shine ka yi addini. Kar ka yi wasa da addini. Idan ka yi wasa da addini, yadda ka zo duniya kana kuka, to za ka bar duniya kana kuka. Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Kar ka yadda wata sabga a rayuwar duniya ta sha gaban bautanka. Wani gyaran mashin yake yi, ana kiran sallah sai ce bari ya ƙarasa ya haɗa kafin ya tashi. Kafin ya tashi an idar da sallah. To wannan shi bai san me ya kawo shi duniya ba. Wani kafinta ne yana sama yana aiki, za a kira sallah, shi ma zai ce bari ya gama da wannan layi kafin ya zo, kafin ya sauko an idar da sallah. Shi ma bai san me ya kawo shi duniya ba. Yanzu ana nan ana ta mitin na 2027, waɗansu abin mitin har lokacin sallah zai wuce ba su tashi ba. To ba fa duniyar ba, 2027 ɗin ma ba su fahimce ta ba.
Gaskiya.
Wanda ya zauna mitin akan 2027, sannan lokacin sallah ya yi bai tashi ba, to ba duniya ba, ba lahira ba, 2027 ɗin ma bai fahimce ta ba. Ai doctor, za a iya zuwa kaɗa kuri'ar da za a yi na zaɓen 2027, a lokacin da za a kaɗa kuri'ar ƙashinka ya yi fari a kabari. Abu na farko, kullum ka ankare bisa dalilin da ya sa ka zo duniya. Ka zo duniya ne domin ka bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Kar wannan tunanin ya rabu da kai. Idan wannan tunanin ya rabu da kai, to za a yi galaba a kanka. Duniya za ta rinjaye ka, shedan zai rinjaye ka. Abu na biyu, duk inda ka samu kanka ka zama a ankare cewa duniya za ka bar ta ne ba notice.
Kar ka dinga mantawa da wannan. At all the time, duniya za ka bar ta ne ba notice. Haka ake ɗaukan kowa. Kaga fitowa da za ka yi an ramma?
Na'am.
Yara su ce, "Baba, sai ka dawo." Na rantse da Allah, dubban da suka tafi ba su dawo ba, Allah kaɗai sun iya su. Wannan ofis da kake fita, wannan kasuwa da kake fita, wannan gun sana'a da kake fita, wannan gona da kake fita, dubun dubata sun zo fita, 'ya'yansu sun ce, "Baba, sai ka dawo." Baba bai dawo ba.
Allahu akbar.
Ka zama a ankare cewa duniya za a ɗaga ka a cikinta ba notice. Wannan ya zama kana tare da shi a kowane lokaci. In dai kana so ka mori duniya, to ka ankare cewa a kowane lokaci za a iya ɗaga kafanka a bayan ƙasa, kuma ba za a baka notice ba. Wannan ka sa shi a tsarinka. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu, a nan bakin traffic din sai a zo a ɗibi gawon ku, ku bakwai ko ku takwas. Jama'a, muna fahimta? Wani wata ma'aikata zai je, a ma'aikatan ya je wata bukatarsa ne, sai ya haɗu da wani wadda ya sani, wani tun rabuwan yaranta, sai su haɗu abu wani, ashe kana nan, kaza kaza kaza. Yadda kaga kun haɗu nan, to akwai ma'aikatan da zaka shiga, ita kuma mutuwar abun da ku haɗu.
Allahu Akbar.
Saboda haka duk jan hankali da Allah zai mana, yakan ce ku ankare, ita ana haɗuwa da ita a ko'ina, ana haɗuwa da ita a ko'ina. Wannan ka dinga kwana da shi, kana tashi da shi. In ka ce za ka zo gun karatu, layar zam za ka koma gida. In ka ce za ka tafi ofis, zai iya faruwa. Allah kaɗai ya san adadin wadda suka tashi daga Bauchi suka tafi Kano sari, wani ya wuce Ningi, wani ya wuce Babar da suka haɗu abu. Kuma ba za ta barka ka ƙarasa Kano ba, kuma ba za ta barka ka dawo gida ba. La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un.
Allah.
Saboda haka abu na biyu, ka ankare cewa in za a tafi da kai babu notice. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin.
يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi ta taimakawa da abin da muka azurta ku da shi. Ku ba da gudumawa, ku taimaka, ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi. Allah ce min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ce kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi, zai dinga cewa ya Ubangiji, laula akartani ila ajalin qarib. Zai ce Allah a ƙara mun ko minti 15. Me da ka yi? Fa a sadaka, ya ce Allah ina so in yi sadaka mai yawa, wa akun minas salihin. Kaga ai bai san a tsakanin waɗannan mintunan abun zai zo ba.
Gaskiya ne.
To in kana da shi kawai ka taimaka, ka taimaka. In ka ƙi ka taimaka, za ka ce a ƙara maka mintuna ka taimaka. Allah ce walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ce ba ran da za a jinkirta mata in dai ajalin ta cika. Walan yu'akkira Allahu nafsan, Allah bai jinkirta ma wata rai idza jaa ajaluha, in ajalin ta yazo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Jama'a, muna fahimta? Can ina jin suratul mu'minin ne shi ma yace hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un.
إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا.
Allah ya ce kalla.
إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Kaji ma'anarsa maganan banza. Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul mautu, suna cikin barnansu. Allah ya ce har sai mutuwa ta zo ɗayan su, kala rabbirji'un, zai ce Allah a maida ni a ban lokaci duk kashi, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ta yi wani aiki mai kyau cikin abin da na bari ban yi ba.